A saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin namu na hira ta musamman wanda take zuwa muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama, wanda a wancan lokacin a baya muna kan abin da ya shafi tarihin Alhaji Alasan Ɗantata, wanda abu ne muhimmi sosai. Dama ba zama ɗaya ne wanda za a yi shi lokaci ɗaya a gama ba, wanda muke jin wannan tarihi daga bakin jikansa, wato Alhaji Hassan Sunusi Ɗantata, marubucin littafin Alhaji Alasan Ɗantata, wanda mun fara mun ɗauko a wancan lokacin kuma lokaci mana halin nasa. A yanzu Alhaji ya dawo domin ya ɗora mana daga inda ya tsaya a wancan lokacin, inda a wancan lokacin mun kwana a inda Alhaji Alasan Ɗantata yake a Saudiya bayan ya shiga Ka'aba ya yi addu'o'i, kuma kana Alhaji zai ɗora mana. Alhaji, ga ka ga masu saurare, sai a yi sallama da masu saurare, kana kuma sai a ɗora akan gurin da muka tsaya a wancan lokaci.
Jama'a, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To, bayan Alasan ya je Ka'aba ya dawo masauki. To sai yan uwa 'yan Najeriya mazauna Saudiya wanda suke zaune a Maka sai suka kawo masu wannan sanin ga takardu ma da yake bayarwa a ba su kuɗi su rarraba a harami a Takardun Kur'ani.
Harami.
Suka zo suka yi munna, mazansu da matansu. Daga nan sai a cikin babbansu sai ya ce muna ƙorafin wani abu Alasan.
Wai a cikin Larabawa.
Ne.
Allah sarki.
Ya ce Jarwal ba mu da masallacin Juma'a namu.
Allahu
Ya tafiya daga nan kafin a shiga Ka'aba. Muna roƙon inda hali a san yadda za a yi a yi mana masallaci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce ku je ku yi a yi lissafi nawa ne kuɗin.
Allah sarki.
Aka lissafi, ce ga su.
Ya biya.
Ya biya kuɗin.
Allahu akbar kabira.
Shi ne masallaci ba wanda aka sha Bin Laden. Ai kana da labarin Bin Laden.
Eh, ina jin labarin masallaci.
Asalin wannan masallacin Alasan ne gina shi.
To.
Daga baya da zamani ya zo yanzu Saudiya aka rushe, sai aka gina sabo full mai kyau.
Amma shi asasa shi.
Amma dai asalinsa, ko yanzu ka je ga tsofaffi a Saudiya, idan ka ce ina ne masallacin Alasan, nan za ka ga Bin Laden.
Alhaji, na san wai Allah tunda mai dogon bincike ne kai, kana da yanzu haka adadin kuɗin kamar da ya bayar aka gina masallacin a lokacin. Wai Allah na shi Bin Laden ɗin.
Fan 300.
Fan 300.
Kuɗin Misira.
Kuɗin Misira.
Kuɗin Karo, eh.
La ilaha illallah. Wai wai wai, Allahu akbar kabira. Mai sauraro, Alhaji zai so ya ji irin haɗuwar sarkin Saudiya da Alhaji Alasan Ɗantata, kuma Alhaji Alasan Ɗantata irin abubuwan da ya ba da gudunmawa a harami da mahajjata da sauransu. Na'am.
To, shi a zahiri ba su haɗu da gashi ga sarki ba. Amma labarin Alasan ne da ya kai musu suke da shauƙin su ga an yi mu'amala da shi ko da ba a hukunce ba.
To.
Akwai wani gidauniyar suke da ita, sunanta Ainu Zubaida.
Na'am, sunan gidauniyar.
Na je gurin.
Ikon Allah. Kuma
Takardun suna nan a cikin littafin nan.
Har can ɗin ma an je, Alhaji.
A ƙwarai kuwa.
Allahu akbar kabira. Wai.
Ai ni ba labarin Alasan ba. Wallahi kowane labari ka ba ina da iko sai na je.
Sai ka leƙa.
Sai na je na gani.
Allahu akbar kabira. To.
To wannan Ainu Zubaida duk shekara abin da yake aika musu da shi fan 10. Fan 10, fan 10. Duk shekara yana aika da fan 200, fan 300. Amma zai ce a ware fan 10 a sa a gidauniyar Ainu Zubaida.
To.
To.
Wai.
Original takardun suna na labarin mu. Kwafe suna na littafin.
Ikon Allah. To.
Da godiya da komai da suke masa.
Duk a lokacin.
A lokacin.
To.
Kuma babbar sa'ad da Allah sa ya yi ko suka yi wannan shekarar hajjin ran Juma'a ta kama.
Ran Juma'a ta kama.
Juma'a kan ana da shauƙin a samu arfa ran Juma'a.
Allahu akbar. Eh, abun. Ranar Juma'a ƙwarai kwa.
To abu nan ta kama musu.
To, wai wai wai. Abu yayi yadda ake so a lokacin.
Bayan an sako.
Na'am. To Alhaji, kana da labari akan abin da ya shafi yanayin mu'amalarsa a Saudiyar da kuma ɗan ayyukan da aka yi haka na zama kana ka kuma a ɗauko hanya a dawo gida?
To.
Na'am.
Daga nan na ɗan katse maka labarin kaɗan.
Na'am.
Kafin a yi aikin haji sai ya tafi Madina.
To, na'am.
Ya kai ziyara.
Na'am.
Suka hau mota aka kasu Jidda. Daga Jidda suka hau raƙuma.
Na'am.
Suka tafi Madina. Suka kwana 2. Ya kai ziyara Madina kafin a yi aikin Arfa.
Na'am.
A Madina ya sami 'yan uwa hafizai da yawa.
Na'am. Na'am.
Wanda tun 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 ma shekaru 100, 150 suna can. Suka tare shi, ya je ziyara.
Na'am.
Aka yi ta hidima.
Na'am.
Sannan sai ya dawo Maka. To da ya dawo Maka, sannan aikin hajjin ya zai da kwana 4. To sannan aka fita aka je aikin haji.
Na'am.
Bayan ya dawo sai ce shi sai ya sake komawa Madina.
Allahu akbar.
Kuma kaga tun ko a can, a ka'ida inda aikin Maka je, in ka je sau ɗaya, to kuma sai dai baɗin za koma.
Zuwa ziyara ɗaya.
Aka samu mai izini, ya sake koma Madina.
Allahu akbar kabira.
Da ya je, sai ya nemi kaman shi ba zai koma gida ba.
Na'am.
Ya zo garin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da kyar dai aka sha kansa.
Ya dawo.
Ya dawo.
Allahu akbar kabira.
To dawowarsa, ya zo Maka aka yi aikin haji.
Na'am.
Ya samu kaman, bayan aikin haji ya samu kaman kwana 10. To sai aka zo tahowa, aka zo Jidda.
Na'am.
Aka hau jirgin ruwa. Aka dawo Misira. A Misira aka dawo Paris. Daga Paris aka dawo London. A London ya kwana 9.
Wai, sai dai kuma kwana a London.
Kwana 9.
Allahu akbar kabira.
Daga nan kuma jirgi ya ɗauke su direct sai Lagos.
To, na'am.
Daga Lagos kuma dama da gidansa.
A Lagos.
Ko mu muna kankanar da mukan sauka a gidan. Yana nan a bayan Tinubu Square.
To, har yanzu yana nan.
Har yanzu yana nan. Amma Alhaji Aminu shi ya gada kuma ya ba wani kyauta.
Allahu akbar.
Na Accra babanmu ne ya gada Sanusi, shi ma wani ya ba kyauta.
Allah sarki.
Har Ghana na je, har gidan nasa kafin a rushe gidan. Har gadon da yake kwana.
Wai, duka.
A Ghana ɗin. Sai na je.
Allahu akbar, wai. Na'am.
Da ya dawo gida, bai zame ko ina ba gidansa, sai da ya je ya samu sarki.
A lokacin.
Ya godiya, ya godiya, ya godiya. Ya samu Razdan. Ya godiya irin hidimar da suka yi masa a London.
Allahu akbar.
Sannan sai ƙarasa gida. Wannan na gaya maka da short, short, short.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Alhaji, bayan dawowar Alhaji Alhassan Ɗantata jihar Kano, bara mu tsunduma zuwa mu shiga waɗansu abubuwa kan batun abin da ya tashi, kamar abokansa haka da sauransu. Suwaye da suwaye abokansa, kuma ya mu'amalar su ta kasance tare da abokansa, kuma ga mu'amalar harkar kasuwanci ma, kuma kamar kan batun fidda zakka ma za mu zo kan wannan ɓangaren. Amma bara mu fara jin nan abokansa.
To abokansa, kafin ma ya ƙaraso nan, mafi yawa sun girme shi.
Allah sarki, to, na'am.
Kuma waɗansu kuma ya girme su. Irin su Mai Kano Agogo, irin su Sharubutu, irin su Nabegu, irin su Alfanda. Ga su nan, irin su Dalha.
Da a nan jihar Kano suke.
Ga su nan dai. Wanda suna sadaka arziki da shi.
Allahu akbar. Da a
Kuma wani abin sha'awa, wani duk da na gaya maka, ba wanda Alhassan bai ɗauki 'yarsa ya ba gidan ba.
Dukkaninsu ɗin nan.
Eh.
Wai.
Ko kuma su su ɗauki 'yarsu su ba ɗan Alhassan.
Wai, wai, wai.
Gaba ɗaya auratayya tsakanin Alhassan da attajirai yana nan a littafin. Gidan wane ya auri wane, wane kuma shi ta auri wane, wane ya auri wane, wane. Duk suna na zuba su a ciki.
Allah sarki, to, na'am. To Alhaji, lokacin da Alhaji Alhassan Ɗantata, wajen fidda zakkarsa ya abun yake?
To ai ta zakka obligation ne ko? Tilas ne ai.
Na'am.
To, bai taɓa saɓa lokacin da yake fitar da Bai taɓa saɓawa ba.
Fitar da zakka ba. Allahu akbar, Allah sarki. Na'am.
Idan aka zo akwai wani guri da ake kira Jinka. Yanzu sanda ake yata Hajiya Dr. Mariya, a nan gidan ake ba da kuɗi. Duk sati, wannan da take gada ta yi.
Allahu akbar.
Gado ne.
Allah sarki.
A nan duk sati Juma'a mutane za su ɗoru kamar 200 ko 300.
Na'am.
A fito ƙofa ana ta ba su kuɗi.
Na'am.
Da kuma tunga. Ita kuma tunga ita kuma a gidansa ake yin ta.
To.
To sannan kuma in zakka ne, yawanci yakan ware ya ba wasu a kai wa hukuma su bayar. Wasu kuma duk maƙota da abokan arziki.
Na'am.
Ana ake bayarwa.
To.
Ko wani tarihi guda biyu wanda za ka sha'awar jinsu.
Na'am, Allah sarki, na'am, muna saurari Alhaji.
Akwai wani abokinsa, wani ƙwara, ya zo ya same shi ran sallah. Ana ta, an zo dabbobi kamar 200. Ka san sannan nawa ne rago?
A, na.
Naira 2.
Naira 2.
Ko ni na siya naira 4.
Allah sarki, wai, naira wai, Subhanallah.
4, wallahi. Na sai rago naira 4.
Naira 4.
Na sai sa naira 10.
La ilaha illallah, wai, subhanallah. Duniya na kwance a lokacin, matuƙa ma kuwa.
Ba magana.
Eh, Allahu akbar kabira. Na'am.
To. Kana ji ko?
Ina ji, Alhaji.
Sai ya zo ya samu Alhassan. Sassafe an je idi an da wannan kai gidan wane, kai gidan wane. Shi ɗauka ya yi relo za a kai a tura Lagos. Shi ƙwara.
Eh, Allah sarki.
Sai an ce mu je ga mutum ya dawo. Ya ce yana godiya. Ya ce yana godiya. Ya ce, Alhassan, wallahi wani zai guje maka ragon nan.
Ya ga abun ya yi yawa.
Sai ya dariya kawai.
Eh, Allah sarki. Na'am. Wai.
Sai ya ce, ai ba wannan ce. Sai ka ce, ni dai ina so ka tafi a hankali. Wani in ya kai, wani ba zai kai ba.
Allah sarki.
Can akwai wani amininsa, ba zan faɗi sunansa ba.
Allah sarki, na.
Ana kai masa. Sai ya ce da ɗan Aiken, mai masa da kayansa.
aiken. Subhanallah.
An ce da shi mu ma ba ma yanka rago.
Wai, wai, wai.
Yaron ya ji nauyi ya rasa inda zai yi. To ba yanda zai yi, mutan da mutan amana.
Gaskiya.
Ya taho sai Alhassan ya ga mutum ya dawo da rago. Kafin ya zo ya ce, wannan ragon da gurin wane ne, kuma ce a dawo da shi.
Kafin ya zo ya gaya mai.
Eh mana.
Allahu akbar kabira, wai.
Ya zo ya ce, ai da Allah ya ce kaza kaza, ya ma hanya. Can ashe babarsa ta jiyo. Shi mutumin da aka yi wa.
Shi mutumin.
Ya tsallake zaninta sai gidan Alhassan.
Allah sarki.
Mai gida, tuba muke. Tuba muke. Ai ka yi wa mutum kyauta ma, ai isa ce.
Haka ne.
Ya ce ne, yaron nan ne mafaɗa fiye da yadda kake so. Ya ce, wala ba komai. Ai mun saba, ai abokina ne.
Allah.
Ya wala, ai ba komai.
Eh. Wai.
Ta ce, kai, ja rago mu koma.
Allah sarki. Eh, aka tafi da shi.
Aka tafi da shi.
Oh, na'am.
Sai ta ga mai ga mafiyarsa da rago.
Da rago.
A ba san da zuwa, ba wani san da zuwa. Wannan rago ba kai ba ba ni ya ba.
Eh, Allah sarki.
Kuma na ga masa duk shekara ba kai zai ba, ba ni zai ba rago.
A shikenan.
Ya tashi da kanka.
Allahu akbar. Sosai.
Ka gane ko?
Na'am, ƙwarai kuwa. Eh.
To.
Na'am.
Kuma akwai sata da aka yi masa a Lagos.
Na'am.
Ya tashi ba shi da ko kobo. Ko kobo.
Wai.
Irin barayin cikin gari suka zo suka wawashe shi. Sannan yana tare da kakanmu, wacce mahaifinmu.
To.
Da kuma wani abokinsa.
Na'am.
Ya shiru. Sai ya shiga cikin gari, wani abokan arziki. Kun ji, kun ji abin da same ni. Suka kawo kuɗi, suka ba shi. Kafin ya je, yi alkawarin
Na'am.
duk kuɗin da ya samu na farko zai sai Kur'ani. Na farko.
Na farko.
Kur'ani zai siya.
Allah sarki.
Sannan kuma zai sadaka da wani abu daga cikin kuɗin nan. Kuma haka aka yi.
To.
Sai Kur'ani, yanzu haka Kur'ani yana nan a hannun wani a cikin mu.
Wai, wai.
Ainihin wannan Kur'ani yana nan.
Har yanzu.
Yana nan.
Wai, subhanallah, wai. Wato, Alhaji, kusan a cikin kayan tarihinsa wajen kaso 90 duk kuna da su.
Ai, mana, ai sai ba na ce ka je ba.
Haka ne?
Ka je ka kallo.
Allah sarki.
Abin da ma baka tsammanin mun ajiye.
An ajiye shi.
Asusun da yake zuba kuɗi yana nan a wajenmu. Ita kuma tsohuwa ce a Bebeji. Ta samu tarihin ina rubutawa. Ta ɗauki asusun da yake ajiye kuɗi. Sai ta kai wa yata Hajiya Mariya. Hajiya Mariya, na ji an ce kuna rubuta tarihi. Ita kuma ta ɗauko direban da ta ce zo ya kawo masa a gidan tarihi.
Allahu akbar, wai, wai, wai.
Da ragowar 'yan kuɗinsa da 'ya'yansa suka gada. Wayannan wuri ɗin.
Wurin.
Da kuma wayannan 'yan tsaba. Suna nan mun zuba su a nan.
Wai, Allahu akbar, Allah sarki.
Sai kuma labarin da wani yaronsa a Legas.
Na'am.
Sunansa Haruna Wayanka da Nisa. A fa gidan Alhassan ɗin yake.
To, shi sunansa kenan.
Eh, Wayanka da Nisa.
Wayanka da Nisa. To, ikon Allah. Na'am.
A gidan Alhassan ɗin yake.
Eh. Allah sarki.
Rannan talaucin sai Ya ciyo shi.
ya ciyo shi. Allah sarki.
Kuma ana bin sa ɗimbin bashi, ashe Alhassan bai sani ba.
Sai ya je kotu. Sai ya ƙara Alhassan.
Allahu akbar.
Wai na bansa kuɗi a lokacin wai fan 10,000.
Wai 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 wai. Targashi.
Fan 10.
Targashi. Fan 10,000. Ba shaida.
Ba shaida. Alhassan na gida ana ta harkar cinikin gyaɗa, sai ya ga an kama saman daga Iko. Ya duba sai ya ƙi gaya iyalinsa.
Allah sarki.
Sai ya tura Malam Garba ɗan tsoho mai sikeli. Malam Garba ɗan tsoho.
Na'am.
Sai ya tura shi Madobi.
To.
Ko ya je ya dubo harkar gyaɗa. Shi ba ba son ya san Zai je Lagos.
abin da ake ciki.
Ya ce, "Ya kada Allah, gyaɗan nan ka binciko mana me me."
Na'am.
Sai bayan ya tafi da kwana ɗaya, ala kwana biyu, sai ya maza ya shirya, sai ya hau jirgin ƙasa. Yana zuwa Madobi, kai Malam Garba ka gama abinka, sai ku faɗa Tasha.
aka haɗu.
Ya leƙa wagon sai ya ga mai gida ina zuwa. Ita wa wani emergency, wani iko zan je nan sati ɗaya ko kwana 10 zan dawo, ku je da Allah ku ci gaba da Harkar.
harkoki.
Ya ce to. Aka zo Lagos, ya tafi gidansa.
Ya
Suna tare da wannan yaro. Kuma ka san wani abin mamaki?
Ah, na'am.
In za a tafi kotun, tare za su je ɗauke shi a motar su tafi.
A'a, kuma shi mutumin?
Eh.
Ikon Allah.
To ni dai ba zan iya ba. Malamin kai ba za ka iya.
A ila ba da wata Allah.
Na yadda mu haɗu a kotu.
Yawwa, ai.
Amma dai ba wani ne kai. Kuma an dawo tare za a ci abinci.
Shi ɗin dai.
A gidan.
Ikon Allah. Duk ya masa wannan.
Da za ka kwana 7 ko 10, sai ka kwana 40.
Wai, wai, a Lagos ɗin.
Eh, ana case.
To fa.
Ranar sai ya kirawo shi kafin a tafi kotu. Ya ce, "Haruna, ka ga zaman na ya ishe ni. Tsakaninka da zatin Allah kana biya na kuɗin nan. In kana biya na kuɗin nan ba in baka wani tafiya ta."
Shikenan.
Tsakaninka Allah. Ya ce, "Mai gida ka ce ka face Allah." Ya ce, "Wallahi naira ɗaya ba na binka. Ai, fan ɗaya ba na binka."
Subhanallah.
Yanzu ba irin ku aka wa sharri ba to wa za a yi wa?
Ye? Ya faɗa da bakinsa.
To, wani ba irin
Kuma haka ne.
In ba irin ku aka wa sharri ba, wa ce, au. Haka zan ce, ai da ka gaya min tun farko ma. Da ba za mu daɗe haka ba.
Allah sarki.
To, sunna. Aka tafi kotu. Kai Alhassan sai ka ce da mai shari'a, to Allah ranka ya daɗe, ina son in gana da kai a cikin ofishinka.
Shikenan. Na'am.
Ya ce to. Aka je ofis. Ya ce ranka yau wallahi yanda na ga iyalina, kwana 40 zan yi, a kwana 7 zan yi ko 10. Yau kwana na 40 a garin nan. Ina roƙon ga kuɗi na zo da su. Ko a bar rantse in tafi da kuɗi na. Ko a bashi a rantse a bashi kuɗi.
Shikenan.
Sai alƙali ya ce a'a. To ai ta rantsuwa tana gurin wanda yake nema. Sannan ka rantse in kuma ba gaskiya ba ne, kaga an cuce shi.
To.
Shi da ya ce yana Shi, ai, ko a yanzu ma, kai da kake da'awa, ai kai za ka rantse.
Yana nema? Eh, ƙwarai kuwa, tun da kai kake ce kana bi.
Kace bu ila ila kana bi.
Haka ne.
Ya ce shi za a ba kuɗi, shi zai rantse.
Haka fa, sosai.
Ya ce amma wannan zance ya fi ƙarfin mu yi shi a cikin
Mu biyu.
O, a ba zai yi ba. Ya ce a shiga hall.
Shikenan. To fa.
Aka shiga hall. Aka kira case ɗin Alhassan farko.
Na'am.
Da aka zo, sai ce Haruna. Ya ce ga da'awar Alhassan.
Na'am.
Ya ce ga kuɗi ya zo da su. Kuma yana da uzuri.
Na'am.
Ko dai shi a bashi rantsuwa ya rantse ko kai a baka. Amma mu ga sha'anin shari'a, wanda ke nema, wanda yake nema shi ake ba rantsuwa.
Na'am. Na'am.
Za ka rantse? Yana binka. Ya ce wallahi zai rantse.
Wai. Subhanallah.
Sai da ya gaya masa uku. Wannan wani dattijo ne tsoho a Legas yake gaya.
Wanda a haka ya gani shi ganau ne.
Ganau tsoho tukub.
Allahu akbar.
Ya ce to. Ya ce a kai shi masallaci ya yi alwala. Ga gidan Alhassan bayan kotu, ga masallacin nan Tinubu Square.
To.
Nan Tinubu Square, wajen Central Bank nan.
To, a nan yake gidan.
A nan ne. Aka je masallaci, ya zo ya yi alwala. Aka dawo.
Su waɗannan mata suka yi sun ɗauka daga nan zai yi gaba kawai.
Zai haƙura. Eh, Allah sarki.
Sai aka zo kotu.
Na'am.
Alƙali ya ce ka yi alwala shi ya yi. Ya ce Haruna, za ka rantse? Ya ce wallahi zai rantse.
Haiki, subhanallah.
To sai da aka gaya mar kafin ya yi, a ƙa'idar da ban san yanzu ba. Kafin ka rantse za a rinka la ilaha illallah. Wa karama maka abun. Ka ji anya abun nan zai yi kuwa.
Ya faɗa da mutum gaba.
Anya. In lai abun da ba abun zai biyo baya.
Subhanallah.
Sai da aka ga masa uku sau huɗu. Dole shi zai rantse.
Subhanallah.
To aka buɗe Qur'ani. Ya dafa. Ya ce billahi sai Allah yana bin Alhassan wannan kuɗi.
Subhanallah. Ya dafa.
Ya dafa. Alƙali ya karɓo kuɗi gurin Alhassan ya miƙa mar.
Fan 10,000.
Yes.
Hai.
BBC suka dinga mamaki mana faɗi wannan. BBC sun yi da ni.
Allah sarki.
Da Voice of America.
Eh, Allahu akbar. Eh. Na.
Alƙali to shikenan. Alhassan kana ya free, ka iya tafiya ka. Da suka fito kai Alhassan sai ka shiga mota. Haruna kana jiran. Kai Alhassan kana jiran Haruna ya shigo cikin mota. Ashe masu bin sa bashi suna da yawa.
Hai.
Ya aka yi da kuɗin, ya aka yi da kuɗin, oho. Suka yi mace.
Shi kuma yana nan mota yana jiransa.
Ina jiransa.
Saboda halacci.
Ya ce Haruna zo mu tafi.
Subhanallah.
Ya ce mai gida ciki na ciwo yake.
Subhanallah.
Ce ba kowa, zo mu tafi gida. A gaban kowa cikin da ka san wacce za ta haihu yau. Sai ya dinga haka.
Yana kumbura.
Sai tas.
La ilaha illallah.
Pas.
Ya fashe.
Sai ga hanji a waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alƙali ya jiyo ana salati a waje. Sai ya yanke shari'a sai ya fito. Sai ya ga mutum. Ga shi Alhassan ya fito yana kallon ikon Allah. Ga hanji a waje. Sai ya kwalba kuɗi. Ya miƙa Alhassan ya ce, Ya ce ai kuɗin magada ne.
Shi alƙali. La ilaha illallah.
Ba na biya ba?
Ye?
Eh, a ce ana biya.
Kaji.
Ashe a dankare ana bin sa bashi. Caka iyalinsa ne da kaɗan suka tashi.
Ye?
Da shi, amma shi daga nan sai makabarta.
Wato ya ce kuɗin magada ne, ba ruwansa.
Yayin mu ne yanzu karɓa za mu yi. Waye ga gaskiya wata bayyana ko?
Ta bayyana da ido da ido.
ido An bashi, ka fita kai.
Sosai.
Kai ka fita.
Sosai kuwa. Gashi Allah ya nuna hukunci tun a duniya.
Allah ya nuna hukuncinsa. Ka gani? To haka Alhassan ya koma, ya zo ya shirya, ya tafi.
Ya dawo gida.
Ya koma gida.
Eh, Allah
To irin wannan issue ɗin, wallahi in ka dinga jin su akan Alhassan, wallahi sai ka riƙe baki.
Abubuwa iri-iri.
Kala kala.
Na'am, Allah
Da na daɗi, da rashin jin daɗi, da na wane ne.
Na'am.
Da wane ne.
Na'am.
Wallahi.
Allah sarki. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana sauraron gidan rediyon Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama, inda muke cikin shirin namu na hira ta musamman wanda muke yau tarihin Alhaji Alhassan Ɗantata daga bakin jikansa Alhaji Hassan Sunusi Ɗantata, wanda muke tattauna da shi kuma shine marubucin littafin Alhassan Ɗantata. Alhaji, bara mu koma kan batun yadda Alhaji Alhassan Ɗantata ya yi mu'amalarsa tsakaninsa da ɓangaren sarakuna da kuma sharifai da malamai. Wannan ma mu ji wani abu daga cikin irin mu'amala da aka yi tsakaninsu da shi haka. Na'am. Bara mu fara daga ɓangaren abin da ya shafi ma'amalarsa da sarakuna, sannan sai mu koma da malamai zuwa kuma sharifai ma duk gabaki ɗaya mu ji yadda abubuwan suka kasance. Na'am.
To Alhassan, saboda gaskiyarsa da irin da yake nuna rayuwarsa, sai akwai Shabran Shaw Smith, shi ne
Bature ne.
DO na Kano a lokacin.
Na'am. To, na'am.
Sai ya kawo shawarar
Na'am.
a sanya, sai ya kawo shawarar a sanya Alhassan a cikin majalisar sarakuna.
To.
Saboda a lokacin ba a jituwa tsakanin Fulani da Haɓe.
To.
Ana ɗan Saɓani haka.
saɓani. Na'am.
To sai shi da ya tunani, sai ya ga a samo wani daga cikin Haɓe ya zama shine wakilin su a majalisa. Ko dai ba Abin bai mutu ba, abin zai sassauta.
A samu a yi wa tufka hanci.
Eh.
Na'am.
Sai ya je samu sarki, ranka ya daɗe, wata shawara na kawo.
Allah sarki. Na'am.
A yi ƙoƙari a cikin attajiran nan a samu wani wanda zai zama ya wakilci 'yan kasuwa. Ta yadda wani abu ne nan, shi zai dinga Gudanarwa.
gudanarwa. Na'am.
In shawara ce suka bashi, komai ya zo ya faɗa.
Na'am.
Da ya gama haka, sai ce to, ya yi daidai, za mu duba.
Allah sarki. To.
Daga baya sai ya kirawo majalisa, sarki, su hakimai da sauransu. Ya ce kun ji, kun ji inda Mr. Brown Shaw ya kawo shawara.
Allah sarki.
A cikin zuwan suka ce atubo ba zai yiwu ba.
Sai an canza.
Ya za a haɗa a wani haɓe bayan mu da mu a ce wani a zauna a shawarar su?
Abin da ba zai yi ba.
Sarki ce wannan bature ne ya kawo shawara.
Allah sarki.
Kuma mu duba shawarar tasa. Shikenan. Ana haka, ana haka dai, sai da aka shekara ba sa Alasan ba.
Kuma.
Ana ta tamfolating. Kuma rigima tana nan ana ta yin ta.
Ba ta tsaya ba.
Ba ta bai ba. Kai sarki da ka gaji, sai ka kirawo, ka kirawo wannan, ka kirawo Razan. Ka to ni dai zan ba su shawara. Wannan abin mu tafi shi haka ba zai yiwu ba. Zan gaya musu. Shawarar da ka bayar, kai ma zurfin tunani ne yasa ka kawo ta. To da Allah ya taimaka, da ya kawo shawara aka buga, aka buga, suka ce to sun yarda.
Shikenan.
To sai kuma magana wa za a sa ya taso.
Shi ne abin.
Sai sarki ya tambayi wannan an Razan. To a cikin su tunda kuma kuna mu'amala da su, wa kaga ya kamata a sa? Ya shi dai a ganinsa Alasan ɗin nan shi ya kamata a sa ciki. Kamar da muka fahimce shi, dattijo ne mai cika magana, mai kuma duk wani abu mu'amalar da zamu da shi baya sabawa.
Allah sarki.
Shi dai in shi ne shawarar da ya kawo kenan. Sai ya ce, to kun ji ga abin da wannan ya kawo. Nan take suka amince. Sai aka kirawo Alhassan. Alhassan, shawara ta tsaya kan za ka wakilci 'yan kasuwa da kuma haɓe. Ya ce, a shi atubo ba zai yiwu ba. Sarki ne yake ce, ya ce, ba zai yiwu ba. Akwai na gaba da shi. Wanda kafin ma shigo Kano, su sun daɗe da shi nan.
Sun jima.
Suka ce, ai, sarki ya ce, ai shi ba zancen na gaba ba, zancen dattijawa ake magana. Da kyar dai aka convince ɗinsa, ya yadda ya karɓa. Wanda har yanzu wannan zaman mun gaje shi.
To, ana yin sa.
Har gobe. Amma sa gobe sai Allah.
To.
Da Alhassan ya rasu, Alhaji Ahmadu babban ɗinsa, sanda Abdullahi ya rasu, sai ya maye kujerar Alhassan.
To, na'am.
Da ya rasu, sai mahaifin Alhaji Sanusi ya maye kujerar Alhaji Ahmadu.
To.
Da ya rasu, sai Alhaji Aminu shine har yanzu, in dai za a yi wani abu a gidan sarakuna, to sai an shawarce shi.
To, tun wannan lokacin.
Wannan gadon mu ne.
Allahu akbar.
Haka Allah ya tsaro mana. Kuma suna ba da shawara daidai gaskiya.
Allah
A cikin shawarar da ya bayar Alhassan, akwai wata takarda.
Na'am.
Idan da a yanzu aka rubuta ta, ta za a yi zamanin siyasa ne ya sa rubuta.
Allah.
Tana nan a littafin.
To, ta yi daidai da mu'amalar yanzu.
Wallahi.
Allah sarki. To.
Aka ce su kawo shawarar gari ya rikice, kuma sace-sace sun yawa. Ba wani lokacin fa.
A wannan lokacin. To.
Kowa ya je ya rubuto shawara, ya za a yi wani abu ya ragu. Alhassan ya ɗauki takardar da hannunsa, tana nan a littafi. Ya dinga faɗin yadda za a bi. Ya ce da farko dai,
Na'am.
magabatan sarakuna su duba Allah, su dinga adalci.
Gaskiya ne.
Tun fa wannan zamanin wai.
Tun wannan lokacin.
Kuma alƙali ya yi shari'a tsakaninsa da zatin Allah. Kar ya son zuciya. Saboda a lokacin ta kai, tun ma ba yanzu ba, ta kai idan mutum ka cuce shi, ka je ga alƙali, ka ba shi wani abu, kuma kai ne a hannu.
Kai ne da gaskiya.
Kai ne gaskiya.
Eh, haka fa.
Idan aka tura wannan abubuwa, ɓarawo in an kama shi, ko mun ƙanƙantar satar, ko mun girman satar, Alƙali ya yi hukunci kamar yadda Allah ya ce.
Tsakani da
In muka tafi da wannan abun haka, ita duniya ba ma mu ba, duniya za ta zauna lafiya.
Gaskiya.
Arziki zai haɓaka. Tana nan takarda a rubuce.
Allahu
Na yi sha'awar sa ta a littafin nan. Kuma daga baya ya sign da hannunsa.
Takarda. Wai.
Kuma aka ɗauki shawararsa. Wallahi ta kan Alasan rigimar haɓa da wannan ta ƙare.
Ta kau, babu ita.
Wallahi ta kan
Allahu akbar kabira. Ta ɓangaren.
Idan ya zo fada, ina titin da ake shige ta ƙofar gidan sarki?
Na'am, ƙofar kudu.
Ƙofar kudu. Ina wajen wannan agogo?
Eh, agogo na Na municipal.
In ka zo shige zaka ko? Tun daga nan yake cire takalminsa.
To, wai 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 wai. Eh.
Kuma yanka raɓar garu. Wannan mahaifina ne ya gaya mun, tare suka je.
Saboda ladabi da biyayya.
Saboda ladabi.
Hai. Ba zai tafi kai tsaye ba sai
Ai takalminsa ko mahaifin mai riƙe ko shi ya sa nan.
Subhanallah.
Yana bin garu. Kuma yana cikin fada fa. Yana
Hai, subhanallah.
Ita memba na fada ɗin. Alas Abdullahi ya hango shi. Sai ce, "Jama'a, ku dubi dattijan nan. A cikin ranar nan, ku dubi da yake to wajen mu. Ya kamata mu ɗauki duniya ba komai ba."
Gaskiya.
Haka ya ga Shi kuma ɗaya daga cikin masarauta ne, shi ma babansa ne ke bayar labarin.
Ya faɗa. Yake faɗan haka.
Ita kakan da yake biyar garu wajen mu.
Ai, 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 Allahu akbar. Saboda irin ladabi da biyayya na da kuma tawaru'u irin nasu na lokacin.
Ganin girmansa. Sai sarki ya sha'awa ya bashi 'yarsa.
To, na'am.
Ya samu labari.
Allah sarki.
Ya ɗauki fan 100. Lokacin fan 100.
Ai.
Sai ya je kwanta. Aka yi gaisuwa, sai ya ɗaga wannan alkuki da ake zama sai ya tura. Ya ce, "Kai tuba nake. Ai baiwa ta ni bawanta ne. Ina ni ina auren wani."
Ba zai iya ba.
Aka buga, ya ce, "Wallahi ba zan iya ba."
Allah sarki.
Bawanta ne.
Wai, wai, subhanallah.
Aka yi, aka yi, aka yi.
Na'am.
Ya ce daga ɗan wannan dai. A ɗan sai musu wani amma ba iya na ni na wurin ta.
Allahu akbar. Hai, wai, wai.
Shi ne abokin sa wani Alhaji Audu. A nan ƙofar Mazugal yake, da ya samu labari, ya shi yana so.
Ah, kuma.
Alhaji namu shi ya hanya ya aure ta.
Ya aure ta.
Eh.
To, 'yar sarki.
'Yar sarki.
Allah Allahu akbar.
A gidansa ta mutu. Wallahi.
Na'am.
Ai zancen yana da
Yana da yawa. To, bara mu koma kan ɓangaren malamai, kan mu ci lokacin namu da yawa. Mu samu kowane ɓangare mu taɓa shi, da bayan mun ji tsakanin Alhaji Alhassan Ɗantata da malamai, sai mu dawo kuma mu ɗan ji tsakaninsa da sharifai, tunda su ma suna da cikakken mahallin zama a Kano. Mai saurare da kada ka sha ba, kana sauraron gidan rediyo Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama cikin shirin namu na hira ta musamman, wanda muke tattaunawa tare da Alhaji Hassan Sanusi Ɗantata, wanda yake jika ga Alhassan Ɗantata, kuma yake bamu tarihin Alhassan Ɗantata daga bakinsa, wanda ya kasance marubucin littafin tarihin Alhassan Ɗantata. Alhaji, bara mu koma batun ɓangaren malamai, yadda Alhassan Ɗantata ya kasance rayuwarsa da malaman Kano a wannan lokacin.
To malamai, saboda sha'awar dangantaka, in ka ga girman da yake ba su, Su har nauyi suke ji.
Allah sarki. Na'am.
Yanzu malam na Madabo, mahaifin Malam Kabiru, wanda yake shine halifa yanzu.
Na'am. Babban malami na Madabo.
Babban malamin Madabo. 'Yarsa ya ɗauka ya bashi.
To, da alaƙa.
Shi malam ne ya ɗauki 'yarsa ya ba wa ɗan Alhassan.
To, na'am.
Abdullahi, wanda ya rasu. Shi ne mahaifinsa Alhaji Siraju Ɗantata.
To. Wai, An samu auratayya.
da sauransu. Haka suke da shi.
Allah sarki, to.
Kuma shi ba zai yarda malami ya kama ziyara sau huɗu. A sau ɗaya, shi bai kai masa huɗu ba.
Allah sarki. Wai.
Da zaran ya ji labarin za ka zo, sai ya gan shi a ƙofar gidanka.
Sai wuf ya zo shi.
Sai wuf ya zo.
Eh, Allahu akbar.
To haka duk malaman Kano nan, ba wanda ba shi da mu'amala da shi.
Allah.
Akwai ma wanda ya ba su 'ya'yansa shi ma, su ma sun ba shi.
To, a cikin malama.
A malamai. Kuma haka da sallah, in aka gama hutun sallah, za a kira su a zo nan gidansa, a yi ta karatu.
Na'am.
A yi ta sauka Qur'ani.
Wai, Allahu akbar. Ya batun alaƙa ku da baban Kalarawi?
Eh, wannan yar alaƙa.
Ƙala Rawi jikan Tata.
Eh, la Ƙala Rawi jikan Tata. Na'am.
Ƙala Rawi jikan Tata.
Na'am.
To Ƙala Rawi, babansa daga Katsina yake.
Allah sarki, to na'am.
Ya zo ya samu labarin Alasan. Alasan ya yi masauki. Shi ne yake koyar da iyayenmu.
To.
Baban Ƙala Rawi.
To, na'am.
Wannan an ce wali ne, kar kai mamaki.
Allah sarki, to.
Duk 'ya'yan Alasan, tun da kan babbar har zuwa ƙasa, shi yake koyar da su karatu.
Karatun Arabiya.
Karatun Qur'ani da Arabiya.
Allahu akbar, to.
Qur'ani.
Allahu akbar, to.
To nan wataran suna zaune a dakali da Alasan da shi malam. Nan dakalin Alasan da yamma. Sai mahaifiyar Malam Lawan sai ta zo ta shige.
Na'am.
Dukkanin su kowa ya sha'awar idan irin ladabin da ta zo da shi ta shige.
Allah sarki.
Sai kowa ya sha'awar zai aure ta.
To.
Alasan ya sha'awar zai aure ta, malam ya sha'awar zai aure ta. To.
To fa.
Da labari ya kai gurin can, sai suka tambaye ta, to kin ga, wa kike so a cikinsu? Ta ce ita malamin take so.
Au, to. To shi ne wancan labarin kenan na Ƙala Rawi da yake faɗa.
Yawa.
Eh, Allah sarki.
Alasan nan ta ita ne malamin nan take so.
A'a, ikon Allah.
Shikenan. So ba buya lokacin.
Abin a bayyane yake. Eh, shi ne Ƙala Rawi.
Alasan ne ya komai.
Na'am.
Na auren.
Na'am, na auren.
Kuma shi malam a nan gidan Alasan aka haife shi.
Au, a nan aka haife shi.
A nan aka haife shi. Nan gidan Hajiya Yawo, jikin gidan Alasan. Wannan gidan a jiyon da gidan Alasan, a nan aka haife shi.
To, ikon Allah.
A nan ya taso. A nan ya komai a nan wajen.
To, Allah sarki.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kuma shi wannan, kamar da mahaifina ke gaya.
Na'am.
Wallahi duk kyautar da ka kawo mar, sadaka, wallahi in kana son ya karɓa, sai dai ka huka ba 'ya'yansa su je cikin gida su kai, sai in ya shiga ya gani. In kana ba shi a nan zai rabar.
Shi baban su Ƙala Rawi.
Ƙwarai kuwa.
Ah, mutumin Allah ne.
Mahaifina shi ke gaya wani shi wallahi ko cefa ne ka kawo cefa ne in ka yo ta je malam wani ai ba cefa ne bai ko ai sai a tafi da shi gida.
Na'am. Allahu akbar, ba zai shiga da shi gida ba. Allah sarki, to, na'am.
Shi kuma okay.
Sharifai, eh, fashi mu je.
Shi kuma Sharifai.
Sharifai. Na'am.
Saboda alaƙa su, Alasan ya auri yar babban sharifi na fagen nan.
To.
Ujudu.
Ujudu Sharif. To.
Yarsa Alasan ya aura.
Allah sarki.
Saboda ita ta haddace Qur'ani.
Da 'ya tsakaninsu?
Babu.
Oh, to, Allahu akbar.
Sunanta Hajja Faraja.
Ba ta da 'ya da su.
Ba su haihu da Alasan ba. Kuma ita ba 1984 ma ta rasu.
Wai, nan kusa ne ma.
Kusa ma 84.
Eh, na'am, Allah sarki.
To, saboda shi musamman ɗansa Alhaji Abdullahi, shi da ma abokansa duk sharife ne.
Allahu akbar.
Shi ma ga ɗaya gurin Alasan.
Ma'amala da sharifa.
Alasan in dai kai sharifi ne ka zo, irin duk harkar da yake zai watsar ya zo wurinka.
Allah sarki, saboda girmama sharifai.
Saboda girmama sharifai.
Allahu akbar kabira.
Dan zaman sa ma a Madina, a gidan wani sharifi ya zauna.
Na'am. Allah sarki, gidan sharifi ya zauna.
A gidan sharifi ya zauna.
Allah sarki.
Shi sa duk fannin da ka ɗauko, sai ka ga Alasan shi yana nema ya
Fintinkau. Ya fintinkau a gurin.
Alaƙa da su.
Na'am.
Dan a samu zuri'a.
Zuri'a mai kyau.
Na samu zuri'a mai kyau.
Na'am.
Duk wani fanni na Alasan, tambayi ni zan gaya maka.
Allahu akbar kabira, wane mutum. Kamar shi wancan rabon ba da abinci a gidan Hajiya Mariya Sunusi, tun daga lokacin Alasan Ɗantata aka fara shi?
Ai ita ma ta nan ta gano.
Allah sarki.
Kuma Allah ya taimake mu ta runguma.
To.
Shi ita kaga a cikin gidanta ake yi, a fito da daro daro ƙofa gida ana ba mutane ko?
Haka.
To shi a nan ƙofa gidansa ake sa tukwane kamar guda 30. In ka zo za ka shige ka iba da kanka tafi.
Au, ibi da kanka ne.
A bai baka yawo sabon sa.
Eh, sai na Allah zan ji tura ba.
Shi ba wai a cikin gidan za ka shiga ba.
To.
A nan ƙofar gidan Za a dafa abincin ma nan za a sa itace a dafa, kowa ya tafi sa.
ƙofar gida. Kowa.
In ka zo dama ka'ida ce. Ka san ƙarfe 2 ko 3 ana Da kanka za ka iba.
In an gama.
Ka zuba, ka yi ƙoƙi, ko ka yi daurawa, ko ka yi ƙoƙo mazugal.
Haka yake shi.
Allah sarki, wai abin gado ne ashe tuntuntuni.
Gado ne, gado ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. To Alhaji, duk da lokacin namu yana ta ƙoƙarin hararan mu, kafin mu taƙaice shirin namu ko kuma mu ja labar shirin namu, don abu ne muhimmi, tarihi ne ba ƙarami ba. Bara mu ji yawan adadin 'ya'yansa da kuma irin yadda ya kasance mu'amalar waɗansu daga ciki, haka haka dai sannu sannu kaɗan mu ɗan tattaɓa ko kakane, kamar shi babban ɗansa haɗe zuwa kan mahaifinku Alhaji Sanusi Ɗantata, sai mu ɗan ji waɗansu abubuwan akan 'ya'yan nasa, kana kuma sai mu ɗan duba wani abin shi ma dai.
Alhassan Ɗantata ya haifi 'ya'ya 65.
65. Wai Wai wai, subhanallah, mata da maza?
Ya haifa ba. Mata da maza.
Matansa nawa na aure?
Matan aure huɗu.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Haka kuma A sake wannan abu na wannan ta mutu, a replacement.
Kwarkwara.
Da haka dai akalla dai matan Alhassan guda takwas.
Guda takwas yayi.
Eh.
Bai kwarkwara ba?
Wasu kwarkwara ne.
Na'am, ya'ya sittin da 65, wai.
65. 'Ya'yansa. Amma wanda ya rasu ya bari 19.
Subhanallah. 19 gaba ɗaya. To.
44 sun mutu kafin sa.
Kafin rasuwarsa. A yanzu nawa ne suka rage?
Alhaji Aminu.
Shi kaɗai ya rage.
Wallahi in ka ga yadda muke ba mutumin nan daraja.
Allahu akbar. Cikin mutum 64.
Wallahi.
Shi kaɗai ya rage yanzu.
Yanzu dai in aka ce ba Aminu, to shikenan, ba za mu ce ga ɗan Aminu ba.
Ne mutum shine kan family ɗin yanzu.
Shi na yi sa ki tafi da mu a matsayin mai babansa. Mu kuma muna ganin sa a matsayin kakanmu.
Haka ne.
Mu zama ma ba babansa mai ba baban muke cewa ba, mu kakanmu ne.
Eh, Allah sarki.
Shi za mu gani next sai Alhassan. Wallahi.
Allahu akbar kabira. To 65.
65 ya ba. Kwarai kuwa.
64 sun rasu. 63 kai.
Arba'in da sun tafi.
Sun tafi. Sai kai kai.
Kan wasu an zo sura suka mutu, wani suka sanar da Amma duk tarihin wayannan mutanen yana nan a littafin nan.
Ba su yi nisan kiwo ba. Da sunayensu.
Duk gaba ɗaya.
To dan taɓa ka lashe akan abin da ya shafi misali kamar kaga mahaifinka Alhaji Sunusi Ɗantata ya zama mashahuri a cikin 'ya'yansa, da waɗanda dai suka ɗan zama mashahurai kamar mutum uku zuwa huɗu haka a cikin 'ya'yansa wanda su ma suka samu dama ta fannin kasuwancin.
To zan fara da Alhaji Ahmadu. Tunda shi ne gaba da mahaifinmu. Alhaji Ahmadu shi ya gaji, ko kuma su suka gaji cinikin gyaɗa na Alhassan.
To.
Su suka gada. Shi kuma shine head, shine babba.
A lokacin.
A lokacin.
Na'am.
Alhaji Ahmadu ya rasu 18 ga watan August 1960.
Wai, ya rasu.
60.
Wai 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 he.
An biya su sitting allowance ɗinsu a July. Ya mutu 18. Sai can house suka rubuto wai kuɗin na kwana 12 a da su.
Yeah.
Ai bai ba shi ba.
La ilaha illallah. Saboda gaskiya.
Eh?
Eh.
Haka suke da.
Kuɗin da baka yi aikin bai yi wannan kwanakin ba.
Kai ka mutu.
Wai. Eh.
Kuma an baka kuɗi na kwana 12.
La ilaha
Kaga sai iyalinka su dawo da shi.
Kuma haka aka yi.
Haka kai.
Ikon Allah. Wai.
Aka rubuta aka kawo sarki. Sarki ya kai wa Razzan. Razzan aka kawo Alhaji Aminu. Alhaji Aminu da suka samu labari sai suka ce Allah Allah Annabi, ai wannan dan dattijo ne Alhassan mai a bari. Sai ce wallahi Allah ba zai bari ba. Aka buga Alhaji Aminu, aka buga. Nan take ya ce ai ma bill.
Na kuɗin.
Wallahi aka yi bill. Ya aika.
Allah sarki. Na'am.
In za ka receipt ɗin suna nan a wajena.
Ana nan da su.
Eh.
Eh, Allahu akbar. Wai abun ba ƙarami ba ne. To ga lokacin namu Alhaji yana ta hararan mu, kuma ga zantuttuka da yawa a baki wanda ina jin sai dai mu taƙaice su. Na so ko kakane dai an ɗan taɓa wani abu daga cikin lamarin Alhaji Sunusi Ɗantata, ko ɗan kakane dai mai sauraro zai so ya ji akan Alhaji, akan mahaifinku kenan.
To shi Alhaji Sunusi ba na son ce ya gaji Alhassan. Sai da ya gaji Alhassan ta wani guri wurare. Tunda kowa ya yi gado irin nasa.
Eh, kowa da abin da ya gada.
Alhaji Sunusi yana da kwarjini. Kwarjini. Shi kuma Allah ya ba shi kwarjini.
Allah sarki. To.
Kamar yadda Alhassan in ya je gurin taro, kowa ke gurin ya san Alhassan ya zo.
Allah ya ba shi kwarjini.
Allah sarki.
Idan ana hatsaniya a gidan Alhassan, yara suna wasa, da sun gance ga Alhassan suna, sai kowa je zauna.
Sai a samu nutsuwa.
Amma yawanci ba sa musu haka.
Allah sarki. To, na'am.
Akwai ɗan Alhassan, sunansa Ibrahim. Ana kiransa Bibi. Bibi ɗan Alhassan ake kiransa.
Na'am.
Ba wanda yake tsoro sai Alhaji Sanusi.
Shi kuma.
Shi kuma Alhassan ba wanda yake tausayawa irinsa. Da shi kaɗai na wajen uwarsa.
Allah sarki. To, na'am.
Rannan suna ta wannan abin su. Sai jo ga Alhaji Sanusi, ga Sanusi na to. Sai ya hau kan kwano. Kwanon gidan.
Eh, kwano sama, rufi.
Shi ma sai ɗalab ya hau. Suka dinga tsalle da shi. Daga nan sai da suka je can gidan Hajiya Yawo. Can, bismillah.
Bismillah. Na'am.
Sai da suka je can.
Na'am.
Shi yaro ya ga da gaske yake, sai ya duro, ya gudu.
Allah sarki.
Tun daga sannan bai ƙara rigima a gidan Alhassan ba.
Shiru kake ji.
Eh.
Eh, Allah sarki. To, na'am.
Kuma cinikin gyaɗa, zan ce Alhaji namu, Alhaji Sanusi ya gaji Alhassan.
Na'am. Ya taɓa shi ma.
Kuma wani abu na abun sha'awa, in yana ofis,
Na'am.
inda yake aje kuɗi a soron gidansa ne, a wani ɗan ɗaki.
A soro.
A soro.
Subhanallah. Saboda irin
Duk wanda ya zo shigewa kowaye, kai, ungo, shiga ka ɗauko masa jaka 5. Ba wai lalle mu ba, mu ma mun saba.
Kowane.
Wallahi ko baƙo ne. Kai, waye ya suna ka, ungo nan, shiga ɗakin nan. Ɗauko. Ba wannan kuɗin gida.
Ko a
Kuma a nan ƙofa gidansa nan, a nan kuɗi za su kwana.
Wai, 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 wannan kun ga wannan da idanu.
Kuɗi sun kwana a ƙofar gidan na ma ba shi ba.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah, na ba mutum kuɗin gida, ya ajiye a nan inda nake parking mota, sun kwana, ba wanda zai ɗauka.
Saboda gaskiya da take a lokacin. Na'am.
Da ya tura mu da direbansa First Bank ba ɗauko kuɗi ba. Duk lokacin ɗauko kuɗi, zai ba direbansa a je nan banki mai tulla a ɗauko kuɗin gyaɗa. Ranar sai ya ce na raka shi. Kai, raka shi. Muka je First Bank, sunan manajan Mr. Woodward. Manajan. Dama kafin mu je ma an yi ready ɗin Takardu wanda za mu ɗauko a Land Rover.
kuɗin.
An kuma ready tsaba wanda za a ɗauko a amalanke. Amalanken ta yi biyun wannan gurin ko uku.
Wai.
Teburin nan. Haka za a tsabo kuɗi.
Ciki.
Suna a hinji, a hinji, amma kai baka san a hinji, a hinji ba.
Ina, ina.
Haka ake tuka ta.
To, ikon Allah.
Ba girman ɗakin nan.
Wai, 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 wai. Ba tura ta ake irin ta yanzu ba.
A ina. Ai wanda zai zauna ana a hinji, a hinji, a hinji.
To.
Mun zo Ƙofar Mazugal, mu mun haye. Sannan Ƙofar Mazugal hawa ne haka.
Tudu, tudu ne. Na.
Mun kwana kenan. Sai ta gaba. Sai ta zo sai ta doki ta baya. Sai kuɗi suka wargaje.
Subhanallah, wai.
Ƙofar Mazugal. Kullum zan shiga zan ce, "'Ya'yana, kun ga nan, nan kuɗin Alhassan suka zube." Dinga dariya.
Na.
Sai aka ce kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ka san idan mutum ya zo ya ga kuɗin, sai ya zagaye ta Ujile. Ya gudu.
Saboda yawansu.
A'a, ba yawansu. Ka ce ma ya gani.
Au, kuma.
A ba ruwansa. Sai ya je Gwammaja sai ya dawo, sai ya tafi. Aka rasa yadda za a yi. Sai direban mahaifinmu ya ce, "Ka je ka sanar da Alhaji." Na ce, "Na ƙi, kai ka je wurin." Aka je kwamiti na je ce, "Kaji, kaji, kaji." Ya haɗo mu da yara su mai sunan wani mai sunan mai gida sunansa da sauransu. Wallahi har na cikin kwata muka yebo. Wallahi na sile ɗaya bai ɓata ba.
Subhanallah.
Har kwata.
Subhanallah. Wai, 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 wai.
Kaga amana irin ta ko?
Eh, amana irin ta da sosai.
Kuma a nan wajen suka haɗu da Malam Garba Mai Sikeli, babban akawunsa na bakwai. A gurin suka haɗu da shi.
Allah sarki, a gurin.
Eh.
Allahu akbar. Alhaji, batun da yawa. Ga lokacin namu ya ci ya cinye. Ina jin ajiyewa za mu yi. Amma a yanzu shekara nawa ya ɗauke ka kana rubuta littafin?
Shekara ta tun 1972.
Wai, 1972.
In ka ƙirga ko nawa ne dai ni ne.
Eh, ina jin Tun 72.
tun 72.
Wai, wai, kake ta rubuta littafin nan.
Wallahi, shi ma kuma abin da ya jawo, akwai wani professor ɗan Asabe.
A BUK yake. Amini na ne. Sai ya je gurin Alhaji namu, yana neman tarihin Alasan. Yana so ya thesis nashi. Ya je gurin kuma Alhaji Aminu. Sai ya ce, "A to ni mai sha'awar tarihi, kuma a ce wani ya zo daga waje ya tarihin mu."
Ƙwarai kuwa.
Daga sannan na sa ɗan ba.
Ta rubuta shi.
Na rubuta littafin Alasan.
Yau kimanin shekara 53 kenan.
To haka.
Wai, subhanallah.
Wallahi in ka ga wahalar da na sha littafin nan.
Ba ɗan kaɗan ba.
Gara ku ɗora min dako. Ya fi sauƙin na je na sauke shi kenan.
Eh, ka je ƙasashen.
Akwai gurin da za ka je a girmama ka. Akwai gurin da za ka je a wulaƙanta ka.
Subhanallah. Duk da wannan haka aka haƙura.
Akwai gurin da za a ce dawo gobe da jibi, har sai an gaji an baka tarihi.
Ba dan ana so ba.
Ba za so ba.
Kai.
To haka da haka da haka dai inda Wasu kuma ta dabara.
Sannu sannu.
Kamar mahaifinmu, sai na bari ran sallah. Ana yanka raguna an shanu. Da ɗan uwansa Alhaji Mudi suna hira. Sai in ki tsokana Alhaji nan, sai in tsokana Baba Mudi. Baba, an ce kun yi cinikin shanu na mai gida ko ya ce? Sai Alhaji Lami, "Ka ma san wannan? Mu kaza muka yi kaza kaza."
Abu to kana buga ciki, kana rubuta. Allahu
Saboda wasu sa'in su ba za ka je direct da zuma wai na zo Sai ka juya, ka juya.
jin abu. Eh, sai ka yi kwana kwana.
Yawwa.
Allahu akbar kabira. Na'am, ina jin Alhaji a nan ne za mu sa ɗan bar da shirin namu. Alhaji Alasan Allah ya masa rasuwa yana da shekara nawa? 78. Na'am. Ya rasu ya haifi 'ya'ya nawa a duniya?
Ya haifi 65.
65.
19 sun mutu.
Na'am. Sai kuma Na'am.
Babanmu Alhaji Aminu.
‘Ya'yansa wai ƙannensa nawa?
Ƙanne?
Eh, ƙannen Alhaji Alasan.
Ƙannensa guda huɗu.
Guda huɗu.
Eh, akwai Yusuf Bala. Akwai Usman Sidi.
Na'am.
Akwai kuma wata Habiba.
Shi ne babba.
Shi ne babba.
Allah sarki, na'am.
Shi Alasan ne babba.
To, na'am, Alhaji, ina jin a nan za a yi sallama da masu saurare. Ban sani ba ko akwai abin da za ka faɗa na saƙonka na ƙarshe?
Tunda ka ce lokaci ya ɗan tafi, zan yi briefly.
Na'am.
Ban ce mu yi irin tasu ba.
A gaskiya ne.
Amma mu daure mu dinga kamantawa.
Na'am.
Mu daure.
Gaskiya ne.
Mu dinga kamanta amana.
Gaskiya ne.
Kaga amanan nan, wallahi take tsaye da adalci.
Sosai kuwa.
Adalci shi yake sa ƙasa ta ci gaba.
Haka ne, ya wuce wai.
Yanzu mafi yawan mu wasu ‘'Ya'yanka ma baka damu da su ba, da ‘'ya'yan wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Naka ‘'ya'yan ma baka damu da su ba.
Sosai kuwa. Haka ne.
Alasan kullum sai ya ƙirga mutum nawa suka kwana gidansa.
Na'am.
Ni ko koyo ba zan samu wannan zai shigo cikin dare ko wajen matata mai ya kwana, ni ba zan sani ba.
Haka ba.
Su ba haka suke ba.
Sai sun bi komai.
Kuma da asuba su za su tashe ka kai sallah.
Allah sarki.
Haka wannan ai ci gaba ne.
Ba ƙarami ba.
In mun je zuwa tarihin ƙarshe, zan baka labari sosai.
Na'am, na'am.
Akan sha'anin rayuwa.
Na'am, gaskiya ne. Na'am, to sai a sallama da masu saurare.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na'am. To alhamdulillah masu saurare, kun saurari shirin hira ta musamman kenan da ta zo muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 a zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama, sai kuma bakon namu na musamman wato Alhaji Hassan Sunusi Ɗantata, wanda muka ji tarihin Alasan Ɗantata daga bakinsa, marubucin littafin Alasan Ɗantata wanda ya ɗauke shi kimanin shekara 53 yana rubuta wannan littafi. Nake cewa bisalam.